Alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Alhamdulillah, wato kamar da muka saba, wani bawan Allah, wasu kuna kallon shi kan screens, wasu kuma za ku ji muryan shi kan radio equipment ku. Wa kenan? Ya suna wannan bawan Allah na? Gabanin baku wannan details nan, website na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on kan wannan website na, akwai shirye-shirye mu kala-kala ko kuma nambobi mu da ake daukawa a kira. Bawan Allah da ke tare da mu a wannan lokaci almajiri ne na Sheikh Dr. Abdul Jabbar cike tare da mu. Sunan shi Sheikh Abdul Rashid. Yana join mu live kuma zai yi wani bayani kaɗan, domin akwai cikakken bayanin da zai yi gobe. Amma wannan lokacin ga cikin wani mintuna kaɗan, kusan 30 haka, zai warware muna wasu maganganu game da wannan yaƙin Uhud. Wannan yaƙin Uhud nan akwai abubuwa da daman da aka ce ya faru cikin wato wannan abubuwan, kuma an same su cikin hadisai. Kuma wasu na suna da very conflicting. In ji Sheikh ya ce wai akwai maganganu wannan wurin nan, wai akwai maganganu. To zai shiga wannan wurin nan ya fasa kaɗan, sauran nan gobe Allah da ya zo ya kasance tare da mu, mu ci gaba da cikakken presentation on Cable FM. Sheikh Abdulrashid, muna maka sallama da musulunci, na ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Fuad.
Alhamdulillah, Sheikh Abdulrashid, an aka ce wato yaki na Uhud, yaki ne da yake an yi shi mai zafi, kuma karatun kuma dole ya yi zafi. Amma gabanin mu shimfida maka wannan tambaya da zaka muna bayani kaɗan, muna fata da kada iyalinka kuna lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sheikh, yaƙin Uhud, gani na janye ina zaune gefe. Ka doki abin magana kai muna wani magana kaɗan game da wannan yaƙin Uhud nan. Me aka fada game da wannan yaƙin nan? Su wa suka faɗi? Wani littattafai aka faɗi? Kuma na san kaman gobe da aka yi cikakken bayani, amma ka zo muna da wani abu kaɗan, shi sa a ci gaba Sheikh, a muna wani guntun bayani sun Allah ya kai mu gobe ƙarfe 8 agogo na Nigeria, 7 p.m. GMT, Live on Cable FM, za mu ci gaba da sauran discussion. Go ahead, bismillah, Sheikh Abdulrashid.
أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم. الله ربنا وربكم، لنا أعمالنا ولكم أعمالكم، لا حجة بيننا وبينكم، الله يجمع بيننا وإليه المصير. والقائل: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. والصلاة والسلام على من أرسله الله إلى العباد كافة ليطاع بإذنه وجعل للعباد فيه أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. من أطاعه فقد اهتدى ومن عصاه فقد ضل ضلالا بعيدا. وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mu a wannan gidan rediyo mai albarka na Kibla.
Wanda ya ba mu damar mu wa al'ummar musulmin duniya baki ɗaya irin gwagwarmaya da faman da malam yake don fitowa da al'ummar duniya haƙiƙanin addinin na musulunci. To daga cikin irin abin da za mu tauna a cikin wannan majalisi mai albarka shine bayanin yaƙin Uhud, wadda aka yi shi a shekara ta 3 bayan hijira, wadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je shi da wasu daga cikin sahabbai. Anas dan Malik ya yi da'awar ya je wannan yaƙi wadda samsam bata faru ba. To da iya mujarradin bai je ba ne za mu iya ja baki mu shiru, amma sai muka kama shi da miyagun maganganu da yake nasabtawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan yaƙi, cewa annabi matsoraci ne da sauran miyagun abubuwan da ya nasabtawa annabi a wannan yaƙi. Ba tare da tsawaita shimfiɗa ba, Muslim yana cikin karwaci wannan ƙazamin abu wadda Anas ɗan Malik ya danganta wa ma'aiki a yaƙin Uhud. Cikin littafinsa Kitabul Jihadi wasiyar, babi na 37, babu gazuwati Uhudin, hadisi na 1789. Muslim ya koro isnadin kamar haka: حدثنا هداب بن قيد الأزدي حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن زيد وثابت البناني عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أفرد يوم أحد في سبعة من الأنصار. Anas ya ce kafirai sun ritsa annabi a yaƙin Uhud, wadda a lokacin nan mutum bakwai ne mutanen Madina a tare da shi, warajulain min Quraishin, da wasu mutane biyu na Quraishu. Falan mahiqu, lokacin da suka tara wa annabi gajiya, annabi ya rasa wata mafita. Ƙala, sai annabi ya ce, man yarudduhum anna wa lahul janna, wa zai kore mun waɗannan kafirai na bashi aljanna? Aw huwa rafiqi fil janna, ko kuma wa zai kore mun waɗannan kafirai ya zama abokina a aljanna? Fataqaddama rajulun min al-ansari, sai wani mutum daga cikin mutane bakwai ɗin nan na mutanen Madina ya tashi ya shiga cikin wannan kafirai, faƙatala, aka yi ta yaƙi, hatta kutila, har sai da aka kashe wannan sahabi guda ɗaya daga cikin mutum bakwai na cikin mutanen Madina. Sun marahiquhu aidan, sannan sai ƙara ritsa annabi. Annabi tasa ta ƙare, ƙarfinsa ya ƙare. Fataqaddama rajulun min al-ansari, sai wani mutum daga cikin mutanen Madina ya sake gabata ya shiga cikin kafiran nan. Faqatila, aka yaƙi, hatta qutila, har sai da aka kashe shi. Sun marahiqu, sai ƙara tara wa annabi gajiya. Faqala, sai annabi ya ce, man yarudduhum anna wa lahul janna, wa zai kore mun waɗannan kafiran na bashi aljanna? Aw huwa rafiqi fil janna, ko kuma ya zama abokina aljanna. Fataqaddama rajulun min al-ansari, sai wani mutum daga cikin mutanen nan na Madina mutum bakwai shi ma ya ƙara fita. Faƙatala, aka yi ta yaƙi, ya ta yaƙi, hatta kutila, har sai da shi ma aka kashe shi. Falam ya zalka zalika, annabi bai gushe ba cikin wannan mawuyacin hali, kafirai sun ritsa shi, hatta qutila sab'atu, Har sai da aka kashe mutane bakwai ɗin nan kaf ɗinsu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li sahibaihi, sai annabi ya gaya waɗannan raguwar abokan nasa guda biyu, Quraishi kenan. Sai ya ce da su, ma an safna ashabana, ba mu waɗannan abokan namu adalci ba. Dr. Fuad.
Na'am Sheikh. Muna ji.
Kaji yadda kafirai suka ritsa annabi, ƙarfin annabi ya ƙare, ya dinga magiya wa zai kore masa kafirai ya ba shi aljanna. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga fita, mutum bakwai na mutanen Madina aka karkashe su. Ƙarshe sai ya ce da waɗannan mutum biyu na Ƙuraishu, wai ba a yi wa waɗannan mutum bakwai adalci ba. Dr. Fuad.
Muna ji, Sheikh.
Dr. Fuad.
Muna ji.
Idan muka duba wannan hadisi, abu na farko annabi ya yi alkawari na ba da aljanna. Na biyu kuma sai ya ce wai bai musu adalci ba. Kaga ba aljannar kenan aka kai su ba kenan. In dai aljanna aka kai su, to lallai ba zai yi annabi ya ce bai musu adalci ba.
Na'am.
Wannan lallai muna ganin wannan a danganta wa annabi wannan cin mutuncin annabi ne. Da karya alkawari, na biyu da rashin adalci, domin ya ce ma an sabna ashabana, ba mai waɗannan abokan namu adalci ba. To adalci, kishiyar adalci shine zalunci. Dr. Fuad.
Na'am. Muna ji.
Bari na yi ma tambaya, Dr. Fuad.
Muna ji, Sheikh.
Mutum sai ya ma alkawari zai baka abu. Idan bai baka ba, ya cika alkawarin nan kwa?
Bai cika ba.
Bai cika ba. To ya ce zai ba su aljanna, ƙarshe ce kuma bai musu adalci ba. Kaga ba aljanna aka kai su ba kenan.
Na'am. Na'am.
Dan da aljanna aka kai su ba zai ce bai musu adalci ba. To wannan tahalilinsa zai zama sai Allah ya kai mu ranar Lahadi, gobe kenan insha Allahu.
Gobe insha Allah.
Za mu wa duniya ce a cikakken bayani wannan hadisin da Anas ya ce ya je Uhud haka ta faru ga annabi ƙarya. Muna
Ka ce wani hadisi karya ne.
Wannan hadisi ƙarya ne, duk muna kalubalantar ƴan maja. In sun isa su fito su kare Anas akan wannan hadisi.
Na'am. Na'am.
Za mu tafi hadisi na biyu, Dr. Fuad. Shine hadisin da Bukhari ya rawaita a cikin littafinsa. A cikinsa sai mutum ya tafi Kitabul Magazi.
Na'am.
Zai zama babi na 18. Babun izahammat da'ifatani minkum an tabshala wallahu waliyuhuma wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. A ƙarƙashin wannan babi, hadisi na 464, ya maimaita shi 3811. Ibn Abi Shaiba, malamin shi Bukarin kenan, hadisi na 19,390. Ahmad dan Hanbali cikin Musnad 12,024, ya maimaita shi 13,139, ya maimaita shi 13,800.
maimaita shi, 14,058. Muslim shi ma yana cikin waɗanda suka rawaici wannan ƙaryar. Hadisi 1811 cikin littafinsa Kitabul Jihadi wasiyar, babi na 47, babu gazwatin nisa'i war ma'ar rijali. Sannan Abu Ala ya rawaci wannan hadisi cikin Musnad nasa, hadisi 3412. Ibn Hibban hadisi na 4582. Hakim a cikin Mustadrak hadisi na 2547. Bai haƙi a cikin Kubra hadisi na 17,850.
Sheikh ya samu wani break cikin networking shi wannan, ina ce kuna jin ta ɓangaren shi na ya samu wannan interruption na. Na'am Sheikh, ka ga kanan, bismillah, ci gaba.
Yawa, to mu takaita maraji'un za mu ɗau lafazin Bukhari. Wannan shine littafin Bukhari. Bukhari ya ce haddasna Abu Ma'amar, haddasna Abdul Waris, haddasna Abdul Aziz an Anas qala lamma kana yawma Uhudin. Anas ya ce lokacin da ranar Uhud ta yi, inna hazaman nasu anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabbai sun tarwatse, mutane sun tarwatse, sun bar annabi shi shi kadai. Wa Abu Talha baina yadayin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Abu Talha shi kadai, mijin babar Anas kenan, shi ya zo ya wuce gaban annabi ya ɓoye annabi a bayansa. Mujawwibun alaihi bi hajafatin, wadda shi Abu Talha shine wadda ya zo yi wa annabi kariya da garkuwarsa, shine bi jahafatin lahu kenan. Wa kana Abu Talha rajulan ramiyan. Anas ya ce Abu Talha mutum ne gwanin iya harbi, shadidan naz'i, mai tsananin iya ɗirkiya, in ya ɗame ya ɗirka wa mutum kwari sai ta same shi. Kasara yau ma'izin ƙausai ne au salasan. Anas ya ce wai a ranar nan annabi shi Abu Talha ya karya baka guda biyu ko guda uku.
Ya samu wannan interruption nan kuma, ya samu wannan interruption na networking shi. Sheikh Abdulrashid kenan. Ana ce networking nan da ya soma yana active haka nan, mun sayar da wannan wato kaɗan da ya bayar nan mu aje shi, da yake gobe zai yi cikakken bayanin nan on Cable FM in an buga 7 p.m. GMT, agogo na Najeriya kuma ƙarfe 8 na dare.